بسم الله الرحمن الرحيم. Allah, dukkan yabo da godiya na Allah ne. Muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa, kuma muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharace-sharacen rawukanmu da miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai iya batar da shi, kuma duk wanda Allah ya batar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Ina shaidarwa lallai babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Kuma ina shaidarwa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne. Amma bayan haka, lallai mafi gaskiyar magana maganar Allah. Mafificin shiryarwa shiryarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mafiya sharrin al'amura ƙirƙirarru, lallai dukkan ƙirƙirarre bidi'a ne, kuma dukkan bidi'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata makomarta wuta. Allah ya katange mu ya ba mu kariya daga faɗawa a wuta. Ina ƙara yin salati da neman tsira ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzon da Allah ya aiko a ƙarshen zamani da addini na gaskiya. Manzon ya isar da manzanci, ya mayar da amanoni, ya yi jihadi saboda Allah har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Allah ya yawaita tsira da aminci a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma bayan haka, ya ku mutane, lallai Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan addinin na Musulunci. Ya kuma umarce shi ya yi amfani da wannan daman domin haɗa kan al'umma, har dai ya zamanto gaba ɗayan jama'a sun zamanto suna kan titi guda ɗaya, tare da samun kyakkyawar fahimta a tsakaninsu da kauce ma abin da zai riƙa kawo damuwa. Allah mai girma da ɗaukaka mai wannan addinin Musuluncin ya yarda da cewa abin da ya aiko zuwa ga mutane shine mafi alkhairi. Rungumansa shine hanyar samun rahama. Saboda haka Allah Ta'ala ya bayyanar da cewa addini a wajensa yardajjen addini shine addinin Musulunci. Duk wanda ya nemi wani addini wanda ba na Musulunci ba ya zamo shine addini a wajensa, in ji Allah, har abada ba za a karɓa masa ba, kuma a ranar lahira yana cikin masu hasara. Masu yin wannan addinin Musuluncin, Allah Ta'ala ya umarce su su zamanto al'umma guda ɗaya, su samu haɗin kai, su zamanto hanyarsu da fahimtarsu duka suna ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba zai samu ba dole sai idan sun aje ma zukatansu cewa su ‘yan uwan juna ne. Dole ne musulmi ya je a jikinsa cewa shi ɗan uwan musulmi ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai wulakanta shi ba, ba zai taɓar da shi ba, ba zai cuce shi ba. Sannan manzo ya ce tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan. Ya ce ya isa a kira mutum mugu mara tausayi idan zai iya wulakanta ɗan uwansa musulmi. Ya ce dukkan musulmi akan musulmi haramun ne ya zubar masa da jini, ma'ana ya kashe shi. Haramun ne ya zubar masa da mutunci, ma'ana ya yi masa abun wulakantawa. Haramun ne dukiyarsa, ma'ana ba zai ci masa dukiyarsa ta hanyar haramun ba. In ji manzo alaihi salatu wassalam, wannan shine abin da ya kamata a ce kowane musulmi ya kiyaye ma musulmi. Wannan ne dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hijira ya bar Makka ya je Madina, farkon abin da ya fara yi shine ya riƙa kama hannun mutumin Makka ko mutumin wani gari daban wanda ya yi hijira ya zo Madina, sai ya riƙe hannunsu da ɗan Madina, sai ya haɗa ya ce kun zamo ‘yan uwa. Da wannan manzo ya yi ta ƙulla ‘yan uwantaka a tsakaninsu, suka wayi gari ‘yan uwan juna. Wannan haɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu na ‘yan uwantaka Ya ba da dama sun zamo suna samun kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Wannan baya hana a ce an samu damuwa. Wani lokaci akan samu damuwa ya faru, amma ko damuwan ya faru, wannan asalin na musulunci yana zuwa ya kori damuwar. Wata rana sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad bin Mu'az ba shi da lafiya. Manzo alaihi salatu wassalam ya hau kan jaki ya je don ya gaida shi a matsayin mara lafiya. Ya je ya wuce wani majalisi, sai ya tarsa majalisin akwai musulmi, akwai Yahudawa, akwai munafukai, suna tare a wuri ɗaya suna hira. Manzo alaihi salatu wassalam da ya zo wucewa ya yi sallama, ya kuma tsaya a wajen. Lokacin da ya tsaya, akwai shugaban munafukai a zaune a wajen, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Bin Salul da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama mayafinsa ya rufe hanci. Wata ruwaya ta ce a'a, jakar raƙumar jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a wurin, sai ya rufe hancinsa, ya ce ana cutar da su da wari. Sai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Rawaha, ya ce fitsarin jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka ƙanshi. Sai mutanensa sun ji haushi, kuma su musulmi ne, saboda haka suka mayar da martani. Ƙarshe aka samu ƙaramin tashin hankali tsakanin musulmin da suke wajen su ya su a dalilin wannan munafikin. Da aka samu wannan tashin hankalin, manzo alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙari ya kashe fitinan. A daidai lokacin kuma Allah ta'ala ya saukar da ayan Alƙur'ani yana cewa idan wasu ɓangarori biyu daga cikin musulmi sun yaƙi juna, sun yi faɗa, ana dukan juna, an samu saɓani, Allah ya ce ku kyautata tsakaninsu, ku musu sulhu domin su zauna lafiya. Idan ɗaya ta yi ƙoƙarin ƙetare iyaka akan ɗaya, to ku haɗu ku yaƙi wanda ta yi ƙoƙari ta ƙetare iyaka akan ɗaya har su komo zuwa ga umarnin Allah. Bayan Allah ya gama wannan bayanin, sai ya faɗi cewa to masu imani fa ‘yan uwan juna ne. Bayan an samu wannan hatsaniyar, manzo Allah ya yi ƙoƙari ya sasanta su kamar yadda Allah ya yi umarni, sai kuma Allah ya ba da labarin cewa to fa masu imani ‘yan uwan juna ne, ku kyautata tsakanin ‘yan uwantakanku. Wannan yana nufin cewa Allah ya san ‘yan uwantakan da ke tsakanin namu, wani lokaci za a samu ɗan saɓani, zai yiwu fahimta ta da taka mu samu saɓani, zai yiwu a yi yaƙi, zai yiwu a doki juna, zai yiwu a samu tashin hankali. Amma idan wannan tashin hankalin ya wuce, an yi ƙoƙari an sulhunta, to in ji Allah ta'ala masu imani ‘yan uwan juna ne, ku kyautata tsakanin ‘yan uwantakanku. Wannan umarnin Allah kenan. Zahirin wannan yana nufin cewa ‘yan uwantakan musulunci baya ƙarewa kuma baya lalacewa. Ko da an samu damuwa, ana koma kan wannan asalin na ‘yan uwantaka a ci gaba da zamowa ‘yan uwan juna. Wannan tsarin na Allah mai girma da ɗaukaka ya riƙa bayyanar da lamarin cikin Alƙur'ani, yana nuna wa masu imani cewa a duk halin da suke ciki su ‘yan uwa ne. Ba za ka karanta Alƙur'ani ka samu wata aya ta ce masu imani abokanan juna, ba za ka samu wannan ba. Saboda aboki zai yiwu asali baka san shi ba, bai san da dama a ce abin da kake da shi a bayyane, abin da ke zuciyarka kuma daban. A nan sai musulunci ya kira ‘yan uwa, duk wanda ya zamo musulmi a wajen ɗan uwan shi musulmi ɗan uwa ne, ba abokanai ba ne, ba abotaka ne ya haɗa ku ba, a'a, ku ‘yan uwan juna ne. Saboda ‘yan uwantaka, mutumin da kana kallonsa wannan ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko wannan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, to duk abin da za a yi, ‘yan uwantakan ku na asalin nan ba kwa mantawa da shi. Ko da an samu saɓani, wancan asalin ‘yan uwantakan zai zo ya daidaita, ya magance damuwa. Kamar haka ake son musulmi. Allah mai girma ɗaukaka ya sifanta masu imani da irin ‘yan uwantakan da duk ‘yan uwantakan da zaka kwatanta da shi in ya zo ba zai yi tasiri ba a gaban ‘yan uwantakan musulunci, saboda shi ne babban abin la'akari a wajen addinin musulunci, kuma shi ne ke mayar da al'umma abu ɗaya da zai sa su ci nasara. Wannan sai ya nuna cewa to idan mutum yana tare da kai a wannan ‘yan uwantakan na musulunci, ya fi ƙarfi fiye da ‘yan uwantaka tsakanin uba da ɗa, tsakanin ɗa da uba, tsakanin mutum da ‘yan uwan shi, Tsakanin mutum da danginsa, tsakanin mutum da ƙabilansa, ‘yan uwantaka na musulunci ya fi shi, saboda shi ne asali. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ba za ka samu wasu mutane suna imani da Allah da ranar lahira, kuma suna ɗaukan soyayyansu sana masu imani ‘yan uwansu su ba ma waɗanda ba sa bin Allah da manzo ba, ko da wanda baya son Allah da manzon nan babansu ne, ko da ɗansu ne, ko da ɗan uwansu ne, ko da danginsu ne, waɗannan su ne Allah ya rubuta imani ya tabbatar a cikin zukatansu. Kenan idan kana son ka zamo mai irin wannan imanin, ka kwaikwayi sahabbai, kana son ka ganka ranar alkiyama a tutan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana son ka ganka tare da su Abubakar da Umar, ka yi ƙoƙari ka yi irin wannan aikin. Zuciyanka ka kalli musulmi shine naka na gaskiya, wanda ba musulmi ba ko ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne, amma ba shine ɗan uwanka na gaskiya da kake sa ran ku zama wa aljanna tare ba, tunda na san cewa kai ma ka yi imanin cewa wanda baya musulunci ba ɗan aljanna ba ne. Idan kuwa ka yi imani da wannan, to ka tabbatar da cewa wanda kake son ku zama wa aljanna tare shine ɗan uwanka na gaskiya a rayuwar duniya. Kuma wannan yana nufin cewa musulmi duk inda suke su yi ƙoƙari irin wannan ‘yan uwantakan ya tabbata. Ya ku bayin Allah, idan mun fahimci wannan maganar da kyau, to abin da nake ɗora mana kansa shine, a daidai yanzu gwamnati sun ba da umarni kuma suna yi a bayyane cewa kowa ya je ya mallaki katin zaɓe. Yanzu ana nan ana ta yi. Yana da kyau a ce musulmi su kwana da sanin cewa mallakan katin zaɓe wani abu ne wajibi, dole ne kowane musulmi ya je ya mallaki katin zaɓe. Kar ya zama wani musulmi yana nan ba shi da katin zaɓe, wannan kuskure ne. Allah ta'ala ne ya ce ku yi tattali saboda su gwargwadon iyawanku, daga dawakai na kaiwa hari da kuma kayan shiri, ya zamanto kun yi shiri sosai. Babban makamin da ake amfani da shi a yanzu a sa al'umma su zamanto suna da wanda hankalinsu ya nutsu da shi su yi jagoranci shine dole su nemi katin zaɓe. A da in ana yaƙe-yaƙe a zamanin baya, in ka ga ana yaƙi, abin da ake buƙata shine kowa suna son nasu ya zamo shine jagora. Allah ya sa muna fahimtar wannan. Mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai da suke zuwa su yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suke so shine suna son kafirci ya yi rinjaye. Su kuma musulmi suna kare kansu, suna son kar a taɓa lafiyar manzon Allah, kar a taɓa lafiyar musulunci, saboda musulunci shine ya jagoranci. Idan ya zamo a wancan lokaci haka ake yi, kuma hanyar da ake bi don a ci nasara shine ana kwashe makamai a je yaƙi. Waɗannan suna yaƙan waɗannan, waɗannan suna yaƙan waɗannan. Abin da kowanne yake so shine nashi ya zamo shine jagora. Yanzu an canza abubuwa a rayuwa a yanayin da muke ciki a yanzu. Ba yana nufin cewa tutan jihadi ya daina ba ne, amma yana nufin cewa wannan wani ɓangaren jihadi ne na musamman wanda ya zama wajibi al'ummar musulmi su tsaye da shi. Tunda makami a yanzu da ake yaƙi da shi shine katin zaɓe, wajibi ne musulmi ya je ya mallaki katin zaɓe. Dole ne, ba ya kamata ba ne. A'a, Allah yana umurtan ka kai tattali, tattalin kenan makami, makamin kenan katin zaɓe. Saboda haka kowane musulmi ya tabbatar da cewa ya je ya mallaki katin zaɓe. Wanda yake nan yana ji ya ishe shi, wanda ba shi a nan a kai masa saƙo. Umarnin Allah dole ne a nemi katin zaɓe a mallaka. Idan an mallaki katin zaɓe, wannan shi zai ba da dama a ce an samu masu imani sun jagoranci mutane. Na san za ka gamsu da ni idan na ce da kai ga mai imani ga mara imani, wanne ne naka wanda ya zama wajibi ya zama jagoran al'umma? Dole shine mai imani. Wannan ya zauna a zuciyarka. Idan ka amince da mara imani ya zamo shine naka, to ba ka da imani. Wannan shine zahirin Alkur'ani. Saboda haka al'umma a yi ƙoƙari, duk ƙoƙarin da za a iya yi a ga cewa an mallaki katin zaɓe, kowa ya je ya nema. Tunda dai ana yi a yanzu, kowa ya je ya yi. Ka yi ƙoƙari matarka tana da shi, ‘ya'yanka da suka balaga maza da mata suna da shi, kai da kanka kana da shi. Idan yanzu ba su da shi, a je wuraren da an san cewa suna bayan gari a yi magana, insha Allah ta'ala, wanda ba su da wurin da ake zuwa a mallaki katin zaɓe su mai magana, insha Allah mu za mu je mu yi magana, a je a buɗe musu samu inda za su mallaki katin zaɓe. Rashin mallakan katin zaɓe a wajenmu a yanzu Mummunan koma baya ne, ba alheri ba ne. Kuma wannan katin zaɓen, idan ka iya fahimta, ba fa dole sai lokacin zaɓe ne katin zai maka amfani ba. Zai iya yiwa ka je neman wani abu ma a wajen gwamnati, za a ce ka kawo katin zaɓe. Idan ba ka da shi, ya za ka yi? Kuma idan an gama yi a yanzu, zai iya yiwa sai bayan shekaru mafi karanci guda 4 kafin a sake yi, ko kuma ma a kai shekaru 8 kafin a sake yi. Idan ya zamo haka ne, wajibi ne al'umma su je su mallaki wannan makamin wanda ake son kowa ya mallaka a tsarin musulunci. Karka lokacin da kake waɗannan abubuwan na alheri, kai tunanin cewa kana yi ne saboda gwamnati. A'a, kai tunani kana yi ne don Allah, kai bawan Allah ne. Abin da kake yi, kana neman yardan Allah ne. Allah ne yana son ka mallaki katin zaɓe, saboda haka don Allah ne za ka je ka nemi katin zaɓe ka mallaka. Don haka dole kowane musulmi ya ajiye wannan, wani abu ne da ya wajaba a wuyansa ya je ya tabbatar da cewa ya yi. A ba 'yan uwa shawara, duk inda kake, idan akwai ɗan uwa a kusa, ka ba shi shawara. In akwai 'yar uwa a kusa, a ba ta shawara. Kowa ya je ya nemi katin ne ya mallaka. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon mallaka makaman da za mu ci nasara da su wajen cin nasarar addinin musulunci. A gefe guda, yadda Allah ta'ala ya tsara rayuwa ba a yanzu ba, tun asalin da Allah ya halicci duniya, ya tsara duniya za ta riƙa rayuwa akan tubali biyu ne, ba a tubali ɗaya ba ne. Allah bai tsara cewa duk duniya za su zamo musulmi ko duk duniya za su zamo ba musulmi, Allah bai tsara haka ba. Idan ka tuna, tun lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, kafin a halicce shi an fara halittar shaiɗan, da shi da shaiɗan duka an dawo da su duniya. A matsayin su na waɗanda kowanne yana tunanin ɗaya ne ya yi sanadiyan kawo shi duniya, suna adawa, suna gaba da juna. Mu kuma ‘ya'yansu ne, mu ‘ya'yan Adamu. Shi kuma shaiɗan yana da ‘ya'yansa shaiɗanu waɗanda suke masa biyayya. Duk wanda ya bi hanyar Adamu, ya bi hanyar Allah, to shine ɗan Adam, wanda shine mai imanin da ana sa ran Allah ya ba shi rahama. Wanda kuma ya amince ma kansa, ya bi hanyar shaiɗan, to su ne jama'an shaiɗan. Tun asalin da aka yi duniya, kamar da na faɗi maka, Allah bai tsara cewa al'umma za su rayu duka suna yin musulunci ba. Allah bai tsara haka ba. Kuma Allah bai tsara duk duniya za su zama to marasa yin musulunci ba. Anan sai kai Allah ya zaɓi ka kana gefen masu yin musulunci. Anan ka taimaki addinin musulunci da duk abin da Allah ya baka iko, dole ne, ba ya kamata ba ne. Don haka kowa ya kasance da sanin wannan, ya aje shi a zuciyarsa, ya kuma kaddara cewa zai yi duk abin da zai iya yi domin samun gani ya sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora masa. Kul ka je gaban Allah ta'ala a matsayinka na wadda baya kishin addinin musulunci, baya da damuwa da ci gaban addinin musulunci, wannan mummunan faɗuwa ne kuma kuskure ne. Ina mana fatar Allah ya taimake mu, ya ƙara mana ƙarfin imani da zai ba mu iko mu yi aikin da yake so yake yarda da shi, kuma ya karɓa mana ayyukan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، رسول أرسله الله تعالى في آخر الزمان بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، فيا عباد الله، إن دين الإسلام دين الأخوة والألفة والرضا بالإخوان وأن تكونوا على منوال واحد. فإن الله سبحانه وتعالى أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم ليدعو الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له، وليكون الرسول صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. ومن تحت هذه الرحمة أن يكونوا أمة واحدة، فإن المسلمين كلهم أمة واحدة. فأمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن ينادي المسلمين على أن يكونوا تحت هذا المنوال، ولو وقع بينهم المشاجرات فلا بد أن يكونوا على منوال لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى أخوة الإسلام. فهذه الأخوة هي التي تتلاشى أمامها كل أخوة ما دامت على خلاف الإسلام. فيا عباد الله، إن المسلمين أمة واحدة، فهذا مأمور من الله سبحانه وتعالى. وهذه الأخوة من لدن آدم عليه السلام، كما قال تعالى في سورة الأنبياء: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. يا عباد الله، إذا كنتم كذلك فكونوا كما أمركم الله سبحانه وتعالى أولا على لسان رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، يقول: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وقال عليه الصلاة والسلام: المسلمون إخوانا، يعني المسلم أخو مسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. فدل رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا القول على أن أخوة الإسلام أخوة لا طوبة، لا يكون المسلم صاحب المسلم فقط، بل يكون أخ للمسلم. فهذا هو مأمور من الله سبحانه وتعالى. وقال: فأصبحتم بنعمته إخوانا، يعني بنعمة الإسلام كنتم إخوانا، فهذا أخ لهذا وهذا أخ لهذا. ولذلك لما هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى مدينة، كان أول عمل قام به هو أخوة الإسلامية، يأخذ بيد هذا وبيد هذا ويجمع بينهما، يقول له: أنتما إخوان. واستعملوا هذه الأخوة حتى كانوا يتوارثون بها. ثم أمر الله سبحانه وتعالى وفضل أخوة الدم على هذا في أمر الميراث. وأما عن أخوة الإسلامية فلا شيء يماثل هذا. لذلك قال تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، لا، أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. وقال: أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. عباد الله، فلا تكون مؤمنا حتى تحب أخاك حبا كثيرا. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وهذه المحبة وهذه الأخوة يريد الرسول صلى الله عليه وسلم به أخوة الإسلام. وكونوا يا عباد الله أخوة لإخوانكم، فلا يكون الإنسان مؤمنا حتى يحب مؤمن أخيه كما يحب ما ينفعه في نفسه، حتى يكون أخوه تارة أحب إليه. فالرسول صلى الله عليه وسلم أتى على أصحابه وعلمهم أن من كان أخوك في الإسلام هو أخوك الحقيقي، لا أخوك الديني، لا أخوك الدموي. فإن الأخوة الإسلامية هي حقيقة الأخوة. فيا عباد الله، كونوا مؤمنين مسلمين، ولا تكونوا مؤمنين حتى تحابوا. هذا أمر من الرسول عليه الصلاة والسلام: تحابوا إخوانكم وكونوا إخوانا في الله، فالأخوة في الله سبيل إلى الجنة. أسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم، وأن يمن علينا بالثبات عليه. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم. يغفر الله لكم المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.